Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, yau dai za mu yi muku bidiyo akan yadda za ka yi rijista a wani site, sannan kuma za ka yi mining ɗin USDT ba tare da ka sa ko sisi ba. Bari mu je zuwa ga site ɗin. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ni link ɗina yana a WhatsApp ne, shi yasa zan shiga WhatsApp na danna link ɗin nuna muku yadda za ku yi rijista. Amma ku link ɗinku zan ajiye shi a description na wannan bidiyon, sai ku shiga ku yi rijista da shi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, na taɓa link ɗin, na zaɓi browser da nake so na yi amfani da ita. Yauwa, za mu ɗan jira shi ya buɗe. Yauwa, yana ɗan yin loading ne. Matsalar network ne. Dole sai an ɗan yi haƙuri, matsalar network ne. Yauwa, kamar yadda kuke gani, yanzu haka yana shirin buɗewa. Yauwa, yanzu da kuke kamar yadda kuke gani, nan wurin za ka saka username ɗinka ne a nan gun. Idan ka sa username ɗinka a nan, sannan kuma ka zo ka nan gun, gurin "please enter phone number" ɗin nan, za ka sa number wayanka ne ba tare da ka sa zeron fari ba. Idan kamar 080 ne, sai ka sa kawai 80, sai ka continue a yadda ka tsaya. Sannan kuma nan gun za ka taɓa get verification code, za su tura maka verification code a layinka, sai ka ɗauko ka saka musu. Nan gurin kuma, gurin "please enter your password", za ka zaɓi kalmar sirri ne wadda ranka yake so, sai ka saka. Idan ka saka, to daga nan za ka yi repeating ɗin password ɗinka ne. To daga nan za ka taɓa wajen register now nan gun. Idan ka taɓa gurin register now ɗin nan, to daga nan zai buɗe maka. Mu da ya kashe already mun riga da mun yi register tamu. Za mu shiga cikin account ɗinmu direct mu nuna muku yadda sauran abubuwa suke. Yauwa, ga nan nan gun "please enter your phone number", za mu sa. Ok, mun sa. Yauwa, kamar yadda kuke gani, mun sa password ɗinmu, yanzu za mu yi login to account ɗinmu. Yauwa, ga shi nan ya buɗe. Kowa ma ko kai idan ka yi register zai nuna maka kamar wannan fuskar ne. To da zaran ya nuna maka wannan fuskar, to za ka taɓa gurin home ɗin nan ne. Za ka taɓa nan gun gurin da aka saka home ɗin nan. Idan ka taɓa, I'm sorry, ban taɓa daidai ba. Idan ka taɓa gun home ɗin nan, za ka ɗan jira shi ya buɗe ma. Yana loading ne. Yankin namu muna da ɗan matsalar network ne. Dole abubuwan namu sai a hankali. Matsalar network ne, yana ɗan yin loading. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ya buɗe mana fuskar. Nan gun gurin da aka rubuta "click to got free cloud miner from iMining", za ka danna shi ne. Idan ka danna daidai nan gun, daidai nan gun in ka danna shi, za ka ɗan jira shi ya buɗe maka. To idan ya buɗe maka, za ka taɓa buy discount price 00 ɗin nan. Idan ka taɓa, shikenan, ka ga mu ya nuna mana only one unit can be purchased. Yauwa, mun riga da mun yi purchasing ɗin tamu.
To daga nan za ka yi cancel ne, sai ka yi back. Idan ka yi back, za ka zo ka taɓa gurin miner warehousing. Da zarar ka taɓa, in ya buɗe maka, za ka kalli gun a gurin not activated. To mu dai kashe mun yi activated ɗin tamu. Gashi nan nan gun kuna ganin mun yi activated ɗinta. Amma idan mutum bai yi activating ɗinta ba, za ta nuna masa a nan gun. To akwai gurin da za ka ganin shi an rubuta activate, sai ka taɓa. Da zarar ka taɓa, to in sha Allahu zai fara yi maka mining. Da zarar kuma ya kai minimum withdraw, za ka cire. Sannan kuma idan za ka siya miner, idan kana so mining ɗinka yayi sauri, za ka iya biyan kuɗi sannan mining ɗinka ya ƙara yin sauri. Za ka taɓa daidai gurin deposit. Idan ka taɓa daidai gun deposit ɗin nan da kuke gani, za mu jira shi ya ɗan buɗe. Za ka sa amount ɗin abun da kake so ne ka sa. Za ka zaɓi dai kalar abun da kake buƙatar ka yi deposit. To da zarar ka yi, da yardar Allahu za ka dinga yin mining ɗinka zai dinga yin sauri. Sannan kuma nan gun ma gurin siyan power ne. Za ka siya miner. Yanzu kamar wannan da kuke gani, suka ce deposit for computing power. Wannan dai $20 ne. Za ka dinga samun kuma 0.34 a kullum. Gaskiya idan mutum yana da dama, ya kamata ya yi deposit domin wannan gaskiya yana fita sosai. Ana withdraw sosai. Yauwa. Sannan gun layin my ɗin nan, nan ne za ka kalli sauran abubuwa. Gashi nan mu har mun yi mining na 0.19737, shine wanda ya kama a kuɗin Najeriya naira 121. Amma mu mun yi withdraw na fari. Yauwa, nan gun kuma da kuke gani, idan ka dawo daidai wajen me ɗin nan, ga gurin withdraw. Idan ka taɓa withdraw ɗin nan, yauwa, fara ya ɗan buɗe. Za ka sa nan, za ka sa withdrawal amount ɗin abin da za ka cire. Idan ka saka, to nan gun kuma za ka je ka yi buying ɗin account ɗinka ne tukuna, sannan ya fara fita. Yadda za ka yi buying ɗin account ɗin naka ba wai wani abu mai wahala ba ne. Za ka taɓa gurin to buying account ɗin nan, to buying a wallet account za ka taɓa. Idan ka taɓa, za ka jira shi ya buɗe. Yauwa, ga shi an nuna maka wallet address. Za ka taɓa plus ɗin nan. Bayan ka taɓa plus, ga shi nan sun ce TRC20 recommended da TRC20, ERC20. To za ka iya zaɓan da kalar USDT ɗin da za ka yi withdraw. Ya danganta da yanayin wacce za ka yi withdraw da ita. To nan gurin kuma wallet address ɗin za ka saka. Nan kuma please enter your transaction password. Za ka zaɓi password ɗin da ranka yake so ne, wanda idan za ka cire kuɗi za ka na sakawa. To nan ne. Yauwa, daga ka gama za ka sa confirm. Idan ka sa confirm shi kenan. Mu dai kashe ba yanzu za mu yi ba, za mu yi back. Muna da matsalar network ne, shi yasa abubuwan namu suke bamu matsala. Yauwa, nan gun ma kun ga gurin set your transaction password. Yauwa, za mu yi back saboda mun riga da mun gama da layin nan. Wato kana gamawa, da zarar ka taɓa confirm, za su tura maka shine direct zuwa cikin account ɗinka. Ga shi nan sun saka minimum withdraw 30 USDT, shine minimum withdraw. Kuma wannan guarantee ne, yana fita ba tare da wani matsala ba. Nan dai kuma kuna ga da kuke gani, gashi nan yanayin price ɗin Bitcoin da Ethereum da Pi. Wa Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, da Allah ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.